To da farko muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jimala Allah ya ƙara lafiya ya ji kan mahaifa, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, dan Allah malam, tarewa a sabon gida ranar Laraba yana da wata falala ne? Ba shi da wata falala. Da tarewa Laraba da tarewa Lahadi da tarewa Asabar duk ɗaya ne, ba wata rana da tafi wata. Kuma ba sai tarewa kaɗai ba da ranar Laraba, duk wani abu da ka sani wanda ake keɓance ranar Laraba a ce a yi shi Laraba, to shari'a ba ta ce ba. Wani hadisi ne na ƙarya ake cewa wai ma budi abi shay'in yawmal arbi'a a illa tamma, ba wani abu da za a fara shi ranar Laraba wai sai ya kai ga gaci, sai ya cika. Wannan hadisin ƙarya ne, babu shi a cikin littattafan musulunci. Kamar yadda na faɗa, wasu maganganu ne kawai zaka samu, karin magana ne na Larabawa, wani lokaci ma tun Larabawan jahiliya ne suke abin, amma wasu sai su zo su ɗora, kuma har ka ji wasu suna cewa ma hadisi ne. Kuma wannan abu yana daga cikin abubuwan da har yanzu suna da tasiri a wajen malam Bahaushe, yin abubuwa Laraba Laraba. Har Bahaushe ne mata kirari da Laraba ta bawa ranar samu, ko kuma ga shu'umanci da Larab gana, Laraba ta ƙarshen watan Safar, ko kaga wannan camfi ne ƙarara, camfa Safar ɗin da kuma camfa Larabar ƙarshensa, wai ita ce Larabar da ake saukar da duk wata musiba. To wannan ƙarya ne, babu shi. In akwai wata rana da ake saukar da komai na alkhairi ko kishiyarsa, to daren Lailatul Qadr ne. Shine Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakimin, a cikinsa muke rarraba duk wani al'amari na hikima. Hatta mutuwa ɗin ai hikima ce, hatta talaucin ma ai hikima ce, hatta rashin lafiyar ma ai hikima ce. To haka nan kishiyoyinsu, in akwai wani dare da ake duk bajetin ɗin waɗannan abubuwan, to daren Lailatul Qadr ne. Da aka babu wani batun Larab gana, babu batun Safar. Manzo Allah ya soke Safar, camfi da shi cewa wai wata ne na sharri ne, wata ne na kaza. Larabawa ne suke yi tun kafin musulunci ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce la adawa wala tiyara wala hama wala gula wala safar. La adwa, cuta ba ta tashi daga jikin wani ta shiga jikin wani, a'a. Idan ka ga wane da cuta, wane ma da cuta, kowa Allah ne ya sa masa tasa, ba ta wane ce ta shiga jikin wane ba. Inda ta wane ce ta shiga jikin wane, to ai da ta shiga ta bar jikin wancan. Kamar kai yanzu kana nan sai a ce ka shiga gida makocin masallaci, kuma za a ganka masallaci? Da haka manzo Allah ya ce babu wannan. Sai dai yana iya yiwa mu'amala da wane ta zama sababin shi ma wane ya samu cuta, amma ba ta wane ce ta shigar masa ba, kowace ta tare da kanta. Haka wasu malamai suka fassara ma'anar la'adawa. Shi yasa ma dan sababin ne annabi ya ce ka guji mai cutar kuturta yadda ake gudun zaki. Firra minal majzumi firaraka minal asad, wannan min babil akhdhi bil asbab. An gane ko? Kamar yanzu ne a ce ka kulla gidanka dan kada barawo ya shigo maka, amma fa ba kulla gidan ne ya hana barawo ya shigo ba. Me ya hana shi? Kariyar Allah. Amma kai sababi ka bi. Ina fata an gane. To mu gane bambancin sababi, al-akhdhu bil asbab, da kuma bawa abubuwa tasiri tare da zara hannun Allah daga ciki. A'a, Allah shi yake sawa. Kuma in ka ce cuta ita take tashi daga jikin wani ta shiga, to shi asalin wanan shi kuma daga ina ya samu tasa? Shi ma daga jikin wani ta taso ta zo mai. To da haka dai manzo Allah ya hada waɗannan abubuwa duk ya ce babu su a musulunci, la adawa wala tiyara, kuma babu camfi da tsuntsaye, wanda a ƙarƙashin camfi da tsuntsaye kowane camfi zai shiga. Su asalin Larabawa da tsuntsu suke camfi, shi yasa ma asalin kalmar camfi a wajen Larabawa ta samo asali daga sunan tsuntsu, shine at-tairu. At-tiyaratu daga at-tairu ne, at-tairu tsuntsu. To Larabawa sun kasance idan za su yi abu sukan yi camfi da tsuntsaye 'yan dangi. Tsuntsaye 'yan dangi su ne wanda ba sa tafiya ɗaiɗaiku, su sai dai a cikin dangi suke tafiya, kamar balbelu, an gane ko? Kamar benu, ina jin benu ma haka ko? Duk irin su waɗannan wanda suke tafiya 'yan dangi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu camfi da su, ma'ana a daina.
Su Larabawa sun kasance idan za ka yi abu sai kai sammako. Aure za ka yi, wata tafiya za ka yi ta neman arziki, wani gini za ka yi, menene za ka yi, koma me. To kafin ka yi sai ka je da sassafe bishiyar da irin waɗannan tsuntsayen suke kwana, 'yan dangi, ba ɗaiɗaikun tsuntsaye ba, 'yan dangi. Idan ka je sai kai musu ƙara. To idan suka tashi, za su tashi ne tare. To in suka tashi, in suka yi dama ko suka yi gabas, to abin da alheri sai ka je ka yi. Amma da kai musu ƙara ko ka jijjiga bishiyar, da suka tashi sai suka yi hagu ko suka yi yamma, to ba alheri, kakka yi. Tsuntsaye ya zama su suke ba su sa'a. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a musulunci wala diyara, babu camfi da tsuntsaye. To amma wannan kuma camfi na tsuntsaye wanda shine asali ya haifar da nau'ukan camfi da yawa. An dawo ana camfi da mata, ana camfi da abin hawa, ko ba haka ba, ana camfi da gida. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce camfi gaske ne, to abu guda ukun nan da an fi ganin camfinsa ya tabbata: camfin aure, camfin abin hawa, camfin gida. Wani da yayi aure sai ya talauce, sai a ce ita ce mai ƙashin tsiya. Ko da yayi aure sai ya kuɗi, sai a ce ita ce mai ƙashin arziki. Ko da ya canja abin hawa shikenan sai buɗi ya ta zuwa. Ko yana hawa abin hawa sai je ya mutu, sai a ce abin hawan ne. Ko ya gamu da wani haɗari, sai a ce abin hawan ne. A'a. To haka nan ko kuma idan ya tare a sabon gida sai arziki, tun da ya gina gidan nan buɗi ya zo masa. Yanzu akwai wani babban attajiri a garin nan da ake gaya min, yana da wata yarinya fitinanniya, amma kuma ba duk abin da yarinyar ta sa shi sai yayi. Sai nake tambaya, me yasa? Sai aka ce min ai canfa ta yayi, tun da ya aure ya haife ta arziki ya ta zuwan masa, da aka sai ya ɗauka ita ce arzikinsa, da aka duk abin da yarinyar take so sai yayi mata. Sakamakon haka sai da ya hana ta zaman aure, saboda tunda ubanta yana da hali kuma sai abin da ta faɗa ubanta yake yi, duk mijin da ta aura sai ta rinƙa masa gadara, shi kuma ubanta zai ɗaure mata gindi. To da haka dai irin wannan babu shi ma a musulunci kwata-kwata. Wani lokaci yakan dace da wani lokaci, ya zama lokacin da Allah ya kaddara zaka samu arziki a dace da lokacin an maka haihuwa, ba haihuwa ce ta kawo arzikin ba, an gane ko? Wani lokaci kuma a dace wani tsautsayi zai same ka sai ya dace da kayi aure, ba auren ne ya kawo tsautsayin ba, ko baka yi auren ba wannan tsautsayin shi ma kaddararsa daban zaman kanta take. To da haka dai manzo Allah ya hana canfi, wala tiyara, sai ce wala hama, kuma sannan babu kukan mujiya. Kun san Bahaushe ya canfa kukan mujiya. Idan mujiya ta yi kuka da daddare to sainin ne na wani sharri zai faru. To wannan canfi ne tun lokacin Larabawa suna da wannan su ba. Da haka manzo Allah ya ce babu wani batun kukan mujiya, ƙarya ne. Ko mujiya ta yi kuka ko ba ta yi kuka ba, in wata kaddara za ta faru mai kyau ko kishiya haka za ta faru. Kamar wulƙawar tauraruwa mai wutsiya ne. Bahaushe har yake wai ganin ki ba alheri. Sun ce ɗayan biyu ne, ko a haifi mutumin arziki ko kuma wani babban mutumin ya mutu, ko alheri ya faru ko sharri ya faru. Shi ma Larabawa suna da wannan, manzo Allah ya hana. Kamar zazzaɓin rana ne da zazzaɓin wata. Su Larabawa sun ɗauka in dai kaga rana ta yi zazzaɓi to ko wani babba zai mutu ko za a haifi wani babba. Shi yasa aka dace lokacin da rana ta yi zazzaɓi ranar sai ɗan Annabi Ibrahim ya mutu. An gane ko? Shine ɗan Annabi Muhammad Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu. Shine mutanen gari suka rinka cewa kai, rana ma ta ji wannan mutuwa. Kaga har ɗan annabi har ita ma sai da ta koka. To manzo Allah da ya gano haka kuma ya san sun gada iyaye da kakanni, take ya haɗa huɗu ba, ya ce ya ku mutane, da rana da wata bayan Allah ne, ba sa zazzaɓi don haihuwar wani ko don mutuwar wani, ba ruwansu da wannan. Da haka idan kun ga rana tana zazzaɓi ko wata yana da zazzaɓi, ga abin da za ku yi, amma bai da alaka da an haifi wani ko wani zai mutu. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani li mauti ahadin minan nasi wala li hayatihi. To da haka wannan kenan. Sannan manzo Allah ya ce wala gula, kuma ƙarya ne, ba fatalwa. Ba fatalwa, musulunci bai san fatalwa ba, ƙarya ce. Kawai dai wani tsafi ne na mutane suke kaya, kamar maganar maita ce, a ce wani wai maye ya ci kurwa, ƙarya ne, matsafi ne. Amma ba wani abu sunansa maita, sai dai tsafi. Tsafi yana nan, mutane suna kayan su. Amma a ce wai mutum an binne shi kuma ya dawo, aba uban waye fi? In ana dawowa ba tun wasu sun tsallako yo, in ma ana dawowa wasu ai tafiyan ma ba za su yi ba. Aka ba wani zance wani ya tafi ya dawo, bai dawo ba. Wani dai tsafi, a san dai me aka yi, a dai bincika.
Inyamuri ne ana karin magana an ce wai inna ta zaga baba ya zaga ba su haɗu ba. Ba kunne kenan ba? Ya ce to wani ya yi munafurci, wani dai ya ɓuya, amma da duk sun zago za su haɗu. Wai shi ya je karatu ne a makaranta, sai ya zaɓi languages, sai ya ga yaren da ya fi masa sauƙi shi a wajensa banza-banza Hausa. To shi ne aka zo Hausa aka rubuto wa Inyamuri karin magana, aka ce inna ta zaga baba ya zaga ba su haɗu ba. Amsa shine ba su haɗu ba, kaga kunne. Sai ce to ɗaya yayi munafurci, lallai ɗaya ya ɓuya. Kullum kullum fita, an ce kullum kulu fita, sai ya karanta kullum kullum fita, ya ce to ɓera ne. Da haka dai babu wani abu cewa a tare a sabon gida ranar Laraba a fara wani abu ranar Laraba. Kuma abin mamaki zaka ga wallahi hatta a makarantun zaure duk irin wannan abin yana faruwa. Idan ka sauke littafi zaka fara, sai a ce a bari sai Laraba. In ma saukacce za a yi, sai a ce a bari sai Laraba. In ma menene, Laraba. To abin mamaki malamai kuma su suka yaɗa wannan abin, kuma tare da cewa bai da asali a musulunci. Allah ya kiyaye. Mai tambaya ta biyu ce assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ya ce gaisuwa tare da fatan alkhairi. Sai ce bayan haka malam, menene hukuncin musulmin da ya zalunci wanda ba musulmi ba ranar alkiyama? Za a yi kisasi. Idan a duniya baka biya shi ba kuma kuka je lahira, dole sai ka biya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce latu addunnal huquqa ila ahliha, wallahi sai kun mayar da haƙƙi ga masu su. Ko mutum kafiri ne, ko ba ma guje ne, ko ya ce ba Allah ka zalunce shi, sai Allah ya rama masa. Saboda shi Allah wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zalunta kowa. Idan ko ya barka ka cuci wani bai karɓa masa ba, to ai an yi zalunci, shi ko baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Da haka Allah madaukakin sarki zai yi sakayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta akuya, kaga dai dabbobi kenan, kana ganin kamar ba su da hankali, kamar babu hukunci a kansu, to amma a kansu dan Allah ya tabbatar da shi alhakamul adalu ne, mai hukunci ne da adalci, sai yayi hisabi. Akuyar da take da ƙaho ta soki yar uwarta mara ƙaho, manzo Allah ya ce a lahira za a yi musu hisabi, mara ƙahon sai a yi mata ƙaho, sai a ce rama sukar da ta yi miki. To in akuya da akuya akwai hisabi, ina maganan mutum da mutum? Dole sai an yi hisabi. Haka Allah ya shar'anta wa kansa, shi baya zalunci, shi zai yi hisabi ko tsakanin waye da waye. Tsakanin iyaye da 'ya'ya akwai hisabi, miji da mata akwai hisabi, ubangida da yaro akwai hisabi, to ina kuma ga wanda ba haka ba? Haka dai akwai hisabi. In ka san ka zalunci wani tun daga duniya, ka je ku warware. Haka annabi ya ce man kanat indahu mazlimatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawma. Duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa wani abu, ya je su warware a yau, ya je su warware a yau, kafin ranar da babu taro babu sisi za ta zo, kuma sai an warware. Da haka a wannan rana za a biya ne da lada da zunubi. Idan ka zalunci mutum a ranar lahira, ko bai sani ba, Allah zai sanar da shi, domin yau mutubular sara'ir ce, ranar tonan asiri. Allah zai sanar da shi wane ya cuce ka kaza da kaza da kaza, kuma ya kama ka, kuma ya kai ƙararka gaban Allah, kuma a zo hisabi. Idan kuɗi ka cuce shi, to a nan babu kuɗin, amma akwai sikeli na auna komai. In kai kana da ayyukan lada, Allah zai ce da mala'iku ku ɗebo lada gwargwadon naira kaza da ya cuce shi a duniya. Sai a ɗebo a ladanka, sai a auna, sai a ce eh, wannan ladan ya kai daidai kuɗi kaza da ya cuce shi a duniya. Sai a ce to a bashi. Inda matsalar take shine shi kafiri ko ka bashi ladan, kuma ladan ba zai masa amfani ba. Akwai kafirin da zaka ga a lahira yana da lada tsibi, amma fa ba zai shiga aljanna ba, saboda aljanna kafiri baya shigarta. Shine Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka tara na aiki na lada za mu tara musu shi su gan shi tsibi, amma sai mu ce ya zama ƙura a gaban su, iska za ta zo ta sheƙe. Saboda wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu nauyaya musu ma'auni ba, nauyaya wadda za su shiga aljanna ba za mu yi musu ba.
Zalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Ubangiji ya ce makomasu wutar jahannama za ta zama saboda kafirci. Domin sharaɗin farko na Allah ya yadda da aikinka kuma ya biya ka shine kai imani da shi. Idan kai imani da shi, to duk abin da kai komin kankantarsa na alkhairi, in an je lahira zai biya ka, kuma in ya biya zai ma amfani. Yanzu kamar kai ne a ɗauke ka a kai ka wata ƙasa, sai a baka neran Najeriya. To me za ka yi da ita? Ba abin da za ta yi maka. Sai dai in an yi sa'a can akwai 'yan canji, amma a lahira dai ka sani ba 'yan canji, ba wafa. Da haka an kai ka wata ƙasa aka tula maka kuɗin da ba na ƙasar ba, ga abinci kana gani amma kuɗin ba za su siya abincin ba. Ko a ce a ƙasar ka ce ma kana da kuɗin amma ai canji, kana ji kana gani kuɗin sun zama me yayi, ba za su yi kamai ba. To haka ladaddakin kafirai in sun je lahira ba za su sai musu abin amfani ba, ba za su yi musu komai ba. Da haka sun zama abin banza. To idan kuma kai baka da ladan da za a biya shi da shi, shi kuma sai a ce to a ɗebo zunubinsa gwargwadon nauyi kaza, sai a ɗauko dukkan abin da ya aikata ko zunuban da ya aikata daidai gwargwado, sai a rinka aunawa. Ka zage shi, to nauyin zagin shine kamar shan giyarsa ta wata 2. Misali ne na ce, ba wacce ne hakan ba ne. Sai a ce to a ɗora ma. Akwai mutanen da za a tuhumce su da zunubai a lahira, a duniya ba su suka aikata ba, amma haƙƙin wasu ne ya jawo musu su. Za ka je lahira kila baka taɓa shan giya ba, amma baka wasa ba za ka tashi cikin masu shan giya saboda ka cuci wani mashayin, da haka duk zunubinsa ya dawo kanka na shan. Za ka je lahira baka taɓa sata ba, amma ka yi wa wani ɓarawo, kila kai masa shari, kai masa ƙazafi, kila ka ci mutuncinsa, kuma wallahi ba zai yafe ma ba. Sai a ɗauko sata sa ɗora maka, sai kaga ka tashi ɓarawo, amma alhalin ba kai ka sata ba. Da haka ka kiyayi shiga haƙƙin mutane, domin yana iya jawo maka ko da kana da alkhairi ya zama kai baka ci moriyar alherin ba, kuma in baka da shari hakan kuma sai ya jawo maka shari. Allah ya kiyaye. Takarda ta ƙarshe neman addu'a ce akan wai Allah Maɗaukakin sarki ya warware mana matsalar mu da kuma buƙatun mu. To Allah ya warware mana baki ɗaya, kuma wanda kuka nemi addu'ar ta musamman, to Allah ya warware muku naku, Allah kuma ya biya muku dukkan buƙatu na alkhairi.
Bambancin musulmi da malam shi in ka rasa inda yake, wataƙila ka iya masa sadaka, to shi Ya iya masa
Shi ma za a yi masa. Eh. Wai ko kafiri idan mutum ya zalunce shi kuma sai ya neme shi ya rasa, kaga in musulmi ne ana cewa je ka kai masa sadaka, shi ma kafirin zaka sadaka ake masa. Sharaɗin sadakar ai wai kaɗan rage zafi ne kan aje lahira. Da za ku haɗu ai sadakar ta warware, taka ce, shi ina ruwansa. Yanzu ka yi masa sadakar naira dubunsa yau, kana tsammanin ba za ka gan shi gobe sai kuka haɗu a ƙofar ruwa, to sadaka taka ce, shi dubunsa za ka ba shi. Da haka sadaka. To amma idan aka yi sa'a ko aka yi rashin sa'a ba ku haɗu ba, tabbas akwai ranar da za ku haɗu, sai a filin alkiyama za ku yi kicibas. Yau mai yajma'ukum li yawmil jam wal innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Ranar da za a haɗa kowa, malamai suka ce za a haɗa ɓarawo da mai kaya. Wani ya maka sata a nan, an yi binciken duniya ba a gan shi ba, akwai ranar da za ku haɗu. Wani ya yi maka kaza ya ɓace ɓat, an neme shi an rasa, ba a gan shi ba, akwai ranar da za a haɗu. Shine abin da malamai suka fassara da wannan jam'u jam'u da Allah ya ta faɗa, Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum inna Allaha jami'un nasi li yawmin la raiba fi. Da haka jam'u jam'u da Allah yake cewa zai haɗa, yana nufin zai haɗa wanda aka cuta da macucinsa, wanda ya yi zalunci da wanda aka zalunta. Yanzu wasu macutan naka a duniya macutanka ne, amma baka isa ka kai inda suke ba, baka isa ba. Amma akwai ranar da ga ka ga su, ba wani shamaki. To da haka idan Allah ya haɗa ku a wancan ranar, abin da Allah zai tuhumce ka da shi, ina dubun wani? Ba za ka ce Allah ai ne masa sadaka ba, a'a, dubunsa za ka yi bayanin ya aka, ina take, sata kai, tsinta kai, ba kai cigiya ba, ya kai, oho, za ka yi bayani tare da Allah ya fi ka sani. To saukin da za ka samu in ka yi sadaka, in an zo ɗiba a naka ladan, ai already kai kuma kana da wani alheri na dubu, ko ba haka ba? To sai a ɗebo a biya ma. Amma ba ana nufin daman sadakar wai ta tafi wajensa ba, a'a, daman sadaka kanka kaiwa.
Da haka yanzu kai yanzu kana a account ɗinka dai ba zero account kake da shi ba, kana da 1,000 ta alheri kuma ka yi cuta ta 1,000. Don an je sai a yi canji, shine ɗan sauƙin abin. Amma wani wannan ɗin ma fa bai iya ba, wani ya cuci 1,000n kuma ba zai iya sadakar 1,000 ba. Ya cuci mutane 1,000 misali, amma kuma ba zai iya sadakar 1,000n ba. Kaga wannan in an haɗu a can ai haɗuwar ba kyau. Ya yi cuta kuma bai da abin biya. Da haka wannan farar ɗaya kawai shine sai a ɗauko zunubi a ɗora masa. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, kun san waye matsiyaci? Suka ce wanda bai da zinare bai da azurfa. Ya ce ba shine matsiyaci ba, wannan matalauci ne. Amma matsiyaci shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama komai na aikin alheri yayi, yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, yayi zakka, komai yayi, amma inda tsiyarsa za ta bayyana shine ya shiga haƙƙin mutane. Ya kullun sallah kullun sata, yayi aikin haji kuma ya saci kuɗin mutane, yayi umara kuma yayi damfara, yayi kaza kuma yayi kaza. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a rinka ɗiba daga kyawawan ayyukansa ana biyan mutane. Da haka sai an gama biya kuma bai gama biya ba, duk alherinsa ya ƙare kuma bai gama biya ba, kuma mutane ba za su haƙura ba, ba za su yafe masa ba. A lahira ba a yafiya, ko mahaifinka ne a lahira babu yafiya. Shine hikimar guduwa, ba a so a haɗu, saboda kowa in yana da zunubi ba zai iya haƙura a ƙyale ɗan uwansa ba. Uba ba zai iya bawa ɗansa lada daidai da rabi ba dan ya wuce, ba zai iya ba, duk ƙaunar da uba yake wa ɗa. To ballantana kuma ɗa ba zai iya barwa ubansa daidai da alhaki silin gashi ba. A'a, kowa ta kansa yake, sai kowa ya ga ya sha tukuna. To da haka idan aka gama kwashewa, an kwashe ladanka kuma zunubi da haƙƙin mutane bai ƙare ba, to sai a rinka ɗebo zunubansu ana ɗora ba. Shine Annabi ya ce sai a ɗebo sata wancan a ɗora masa, a ɗebo zinar wancan a ɗora masa, a ɗebo shan giya wancan a ɗora masa, a ƙarshe kuma sai a tasa ƙeyarsa a yi wuta da shi. To kaga wannan ita ce tantagaryar tsiya. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama ala dhalika huwal khusranul mubin. Tsiya shine tsiyar da za a yi a gobe kiyama. Allah ka tsare mu da tsiyar lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.